Menene yake faruwa da 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya? Hanya ba shiga ba fita saboda lalacewar abin yau ko a Nijar kake so ka koma, al'amarin yana da mugun tsamari. 'Yan gidan kaso an cire musu tallafi wanda gwamnati a da take ba su. Bugu da ƙari, jirgin da ya kamata ya ringa ɗaukar 'yan kaso yana kai su a gida, an soke wannan jirgi. Laissez-passer babu ta mota wacce za ta baka izini ka hau hanya ka koma a ƙasarka ta Nijar. Kana komawa, sunan ka sori, sai hukumomi na wannan ƙasa ta Libya sun kama ka, sun sa ka a gidan yari, sun kulle ka. Hukumar ƙasar ka tana ji tana gani. Ga kuɗin jirgi ya riga da yayi ɗan banzan tsada. Shin wai wannan al'amari, ina hukumominmu na ƙasarmu ta Nijar waɗanda suke da izini na turo muna wakilai, waɗanda suke da izini na kuma ɗauke wakilan da suka kawo a cikin ƙasar Nijar? Kafin mu fara bayaninmu, jama'a, muna kira da babban murya zuwa ga Monsieur le Président, mai girma mai daraja Ya'u Sangare, Président wanda yake kula da harkokin ƙasashen waje, harkokin ƙetare. Ya kamata a sa ido a ƙasar Libya, shin wace waina ce wakilan da aka turo suke nan ga gudanarwa a cikin ƙasar Libya? A halin yanzu babu laissez-passer ta mota sai ta jirgi, kuma laissez-passer ta riga da ta yi tsada. Shin wai hukumominmu sun haɗa hannuwa ne da jirage, ko kuma suna da wani abu ne wanda suke gudanar da shi akan siyasar su wanda ba sa so su ɗaga ma ɗan Nijar ƙafa? Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah. A halin yanzu muna so mu tattauna ne game da matsalan da take faruwa a cikin ƙasar Libya. Mun san cewa mu duk da mu talakawa ne, 'yan ƙasa ne, ƙasar mu ta Nijar tana son mu kuma tana ƙaunar mu. A duk lokaci zuwa lokaci tana turo muna mutane waɗanda za su wakiltar mu a cikin wannan ƙasa. Duk wanda aka turo shi, aka ba shi jan lamba, aka ba shi fasfo, aka ba shi kaza na cewa shi wakili ne na 'yan Nijar a nan, to ya zo ne akan zama na 'yan Nijar. Ƙasar Libya, a babban birnin cewa da Tripoli, mun samu abubuwa da dama lokaci zuwa lokaci, shekara zuwa duk wasu shekaru. Akwai sayayyuka da dama da muke gani wanda wasu abu su zo na ci gaba, wani lokaci kuma kaga wani abu koma baya. Bayanin da nake so in yi shine kamar haka: babban kukan 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya shine a hali yanzu suna kuka ne da laissez-passer ta mota domin su kama hanya su koma a gidajensu. Yau bai yiwuwa kai da ƙasarka kana so ka koma, baka da izinin komawa, baka da izinin shigowa ƙasar Libya, baka da izinin komawa ƙasarka ta Nijar. Shin wai kai ɗan ƙasa ne ko kuma ba ɗan ƙasa ba ne ba? To muna buƙata da hukumominmu na ƙasarmu ta Nijar a sa ido bisa wanga al'amari. Shin ina ne matsalar take? Magana na gaba, ɓangaren abin da ya shafi tallafi da aka cire bisa consulat na 'yan kaso waɗanda aka kama. Akwai wanda yana da shekara 2, shekara 3, wani yana da shekarun da ma kai ya ma manta, wani ya ma fita hayyacin shi. A da gwamnatin da aka ba da, dan za mu cewa gwamnati, waɗanda suke jagoran ambassade in Niger, su akwai tallafi wanda suka sa shi da suna ne na gwamnati. Idan aka je aka fido 'yan kaso ana musu laissez-passer, wannan yana daga cikin aljuhun gwamnati ne. Wani yayi wata 5, wata 6, 'yan uwan shi ma bai sani ba inda suke ba. Wani yayi shekara guda yana a gidan kaso, shekara 2, shekara 3. Ina ya ga daman kuɗi, ina zai same su waɗanda zai biyan laissez-passer? Wannan kuka na biyu kenan wanda 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya suke da shi. Sai kuma ɓangaren abin da ya shafi fitar da 'yan kaso a tura su gida. Yau bai yiwuwa a matsayinmu na 'yan ƙasa, mun yarda muna da kuskure wanda muke yi, mu shigo ƙasar mutane wacce muna da biza da ita, amma kuma ba mu yi takarda ba, an kama mu. Mutum ya shekara 3, shekara 4, wani har haukace. Gwamnatin ƙasar Nijar mai amsa sunanta gwamnati wacce ta ce tana fafutuka ne akan 'yan ƙasar Nijar, yau tana ji tana gani ba ta fitar da 'yan ƙasarta. To mu miye amfaninmu a matsayinmu na 'yan Nijar? Idan mu 'yan Nijar ne, muna da alfarma ta cewa mu 'yan Nijar ne, nationalité mu ta 'yan Nijar ce, ya kamata 'yan gidan kaso da muke da su a ringa fidda mana su, ana tura mana su gida ko ta halin ƙaƙa ne. Wannan kuka na uku kenan da 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya suke da shi. Sai magana na gaba wanda kowa yana jin tsoron magana akan shi, shine magana na cikin ita karan kanta ambassade in Nijar. Muna kira da babban murya zuwa ga mai girma mai daraja Monsieur le Président Ya'u Sangare, Ministère des Affaires étrangères, ya kamata a duba ambassade ɗin nan ta Nijar da take a ƙasar Libya, a duba ta, akwai matsaltsalu da dama. Akwai mutane da dama da sun kasa su yi magana saboda suna jin wani tsoro na kan wani abu. To mu ba wai tsoro ne ba mu da ba, ba kuma mu muna rashin kunya ba ne ba.
Mu 'yan ƙasa ne, muna son ƙasarmu. Akan wannan ƙasa tamu Nijar, mu sai dai mu mutu ne. Za mu fitowa mu faɗi albarkacin bakinmu a kai, mu faɗi gaskiya, ba ma tsoron ɗarmu ko ƙullu. Gaskiya za mu faɗa, ba rashin kunya ba. Don haka muna kira da babban murya, wannan ambassade ta Nijar da ta ce a cikin ƙasar Libya, a Tripoli, babban birnin ƙasar, ya kamata a duba ta. Akwai matsaltsalu da dama da suke faruwa a cikinta. Wannan kenan. Vive le Niger, ƙasa ta kenan, uwa ta, uwa alkhairi. Vive la Alliance d'États du Sahel, cewa da AES, Mali, Niger da kuma Burkina Faso. Vive la CNSP. Mai magana Alamin Ali, ɗan talaka ikon Allah, amanan Baba Cani. Mai buƙatar ƙarin bayani kana aika kira ni ko ina ne domin mu tattauna. Salamu alaikum.